Wallahi al'azimi, ko karatun Qur'ani ka zauna ka ne, manzon Allah ya ce wanda yake baka ya fi ka daraja. Ko karatun Qur'ani kake, kaga dai shine aiki mafi daraja, amma wanda yake ɗauka ya baka ya ciyar da kai ya fi ka daraja. A cikin Musulunci akwai productivity, so ake kai kayi, ba wai a yi maka ba. Yanzu ku duba jama'a, kafintoci da teloli har yanzu ba su ishi mutane ba. Idan ba ku fahimci haka ba, yanzu da aka yi ta aurar da 'yan mata ɗin nan, yanzu akwai kafintan da ya gudu ya bar garin saboda bai gama aiki ba, ga ɗaurin aure za a an jima da azahar, don haka dole ya gudu. Kafintocin sun yi kaɗan. Teloli yanzu wata ya zo na azumi, yanzu za su fara kwanan dare, amma sai wani yaron ya yi wa uwarshi kukan sallah. To me yasa ba za ku je ku koyi carpentry ba? Me yasa ba za ku koyi saƙa ba? Ba inda aka ce namiji baya saƙa. Ku je Jos da Lagos ku gani, ku ga gibɗa gibɗan samari suna saƙa rigar sanyi. Amma a nan Zariya wai kun ba 'yan mata ne kawai suke saƙa. Ku shigo da saƙa ku gani, ku samu shaguna ku fashe su, ku zuba kekunan saƙa ƙarti, ku zauna kuna saƙa, ku ga yadda ake samun kuɗi. Duk abin da ake samun kuɗi ya halatta kai. Babu wata sana'a da za a ce wannan sana'a ta mata ce, wannan ta maza ce. Ku je Lagos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Ku je Jos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan kenan jama'a. Don haka istimna'i da ake jama'a haramun ne. To in ku aka yi shi da watan azumi, to haramcin ya ƙara muni. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To yana daga cikin ibadoji mafi girma jama'a, daga cikin ibadojin Ramadan shine salatu tarawihi. Ita sallar tarawihi jama'a, an kira ta sallar tarawihi ne saboda da watan azumi sahabbai in suka yi raka'a huɗu sai su zauna su huta, su sake yin huɗu sai su huta, sai su sake yin uku, sannan sai su shakata, su sha ruwan Zamzam, sai su tafi. Sai aka kira ta sallar tarawihi, ma'ana salatu tarawih, sallar da ake istiraha, ake hutawa a tsakankaninta. Ita ce ƙiyamu Ramadan. Sai dai ina son ka gane ƙiyamu Ramadan ya ɗan sha bamban kaɗan da salatu tarawih. Dan mutumin da ya je wurin tafsiri ya saurari tafsiri, to ya yi ƙiyamu Ramadan, daga nan ya je kwanta ya yi. Domin abin da ake nufi da ƙiyamu Ramadan shine samar da wata ibada a cikin dare daga cikin dare rakin Ramadan. Da haka ko da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kai a cikin dare guda, ka samar da ƙiyamu Ramadan. Sai dai ƙiyamu Ramadan mafi falala ita ce sallah, domin a cikinta akwai karatun Alkur'ani, akwai ruku, akwai sujuda, akwai tahiya, akwai kabbara, akwai kaza, akwai kaza. Don haka wannan kenan. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah da As-Sayyida Aisha ta ruwaito, ta ce annabi baya wuce raka'a 11. Haka abin yake, ku daina wuce raka'a 11. Raka'a 13 ɗin nan ba ta ɗaukar ma'anar da kuka bata. Raka'a 20 ba ta ɗaukar wannan ma'anar, kuma ita bata inganta ba. Imam Malik ya ruwaito da kanshi cewa Sayyidina Umar raka'a 11 ya sa anewa maza, anewa mata a zamanin shi. Da haka raka'a 11 shine mafi yawa. Mafi karanci fa ita ce raka'a ɗaya. Wannan raka'a ƙwaya ɗaya, ma'ana za mu iya taruwa a masallaci za a yi salatu tahajjud ko salatu tarawih, liman ya yi raka'a ɗaya gyal, in aka yi sallama ya tashi ya tafi, kowa ya tafi, kuma an yi salatu tahajjud, ba a yi bid'a ba. Ya zo a cikin Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya yin raka'a uku, za a iya yin raka'a biyar, za a iya yin raka'a bakwai, za a iya yin raka'a tara, za a iya yin raka'a 11. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanan da na so in gabatar. Sai dai akwai wani azumi da 'yan bidi'a suka ƙirƙiro mutane, shine azumin tsofaffi. Wannan azumi an ƙirƙiro shi ne kawai don azabtar da tsofaffi. Don haka na zo muku da wannan littafi da na daɗe ina baku labari, mai suna Tabyinul Ajab Bima Warada fi Fadl Rajab, abun mamaki game da azumin tsofaffi. Wannan malami mai Bulugul Maram ne wannan littafin. Ku samu littafin nan ku karanta shi. Ya ce yin azumin tsofaffin nan ba shi da kyau, domin duk hadisan da suka zo hadisan ƙarya ne. Ya ce wajen hadisai 33 ne, duk ba daidai ba ne. Waɗannan hadisai su ne mai Durratun Nasihina ya kawo su, mai Tambihul Ghafilina ya kawo su, amma gaskiya ba su tabbata ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne bayanan da zan gabatar a yau insha Allahu ta'ala. Sai matashiya akan abubuwa guda biyu. Matashiyar farko ita ce dangane da abin da ya shafi matsalar da muka yi wa mutane bayani a ainihin Tudun Wada. Yau kusan wata ɗaya da rabi ko ma an shiga wata 2 aka ainihin wato zo min da wata ziyara har nan ofis. 'Yan jaridun duniya ne gaba ɗaya suka zo ziyara ta. Murya America, BBC, Murya Faransa, Rediyo Najeriya ne, rediyon jiha ne, jarida Daily Trust, Weekly Trust, duka dai suka zo nan, wajen su takwas suka zo wurina ko su tara. Da zo suka same ni a nan, suka ce sun zo ne suna son mu yi kira ga allurar rigakafi, allurar rigakafi. Ya ce musu domin mu cewa ne kada yi. To yaushe kuma kawai za ku zo kuna 'yan jarida kawai ku ce mana kun zo ku ce a yi, ku ba mu dictation kawai ku ce ga abin da kuke so? Na ce a'a. To dai mun yi bayanai da su wajen awa 2. Na kawo musu website akan intanet da littafai duk na babba su dai na references su je su duba. Sai na gane ma professionally ma ba ma 'yan jaridu ba ne kawai, masu dai ɗauko labarai ne kawai. Domin ɗan jarida ma da baya hawa intanet bai san me ake ciki ba, mu a yau ma ba ma kallon shi a matsayin ɗan jarida. Ko dai muna kallon shi mai neman na tuwo ne, ya gama makaranta bai samu aiki ba. To duk ɗan abin da aka jefa mishi rediyo tafi ka kwaso labarai. Yasa sai ka ji nan ya kwaso hatsin bara, nan ya kwaso dama, ya kwaso hagu, ya ta rikita mutane. Jama'a, muna gaya muku rahoton da suka fitar, suka ce Zaria ta samu cikas wajen allurar rigakafi saboda mutanen Zaria sun ƙi yadda. Babu shakka.